Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi da kuma Hausawa. Akwai wani labari jiya da na gani na karanta a Najeriya. Labarin gaskiya ya taɓa ni kuma na ga dacewa in yi magana a kai kanshi. Labarin da na karanta a Sahara Report shine, kamar sarkin musulmi na Sokoto ya yi magana kan yadda wasu 'yan bindiga aka kashe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a wani gari da ke cikin jihar Benue. Abin da ya ɗaga min hankali shine yadda na ji ga jawabin sarkin musulmi, dogon jawabi wanda ya yi akan kashe wannan bawan Allah, wato Alhaji Ardo Resko, in ban manta sunan shi ba. Allah ya ji kansa da rahama, saboda musulmi ne ɗan uwanmu. Wannan ya ba mutane da dama mamaki, inda sarkin musulmi wanda yake a wakiltar musulmin in ce duk duniya, kuma wanda yake wakiltar al'umma wadda take musulmi ne, amma a kashe wani wanda yake shugaban ƙungiya Fulani ce wadda take kare muradun Fulani a wata jiha ta Benue. Wanda tuni ma jami'an tsaro a jihar suka kama waɗanda kusan mutum 10, kamar yadda na karanta, kusan mutum 10 aka kama waɗanda suke da alaƙa da kisan wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen jihar Benue. Inda sarkin musulmi ya yi ta kira da a yi gaggawa kama waɗanda suka yi wannan ɗanyen hukunci, kuma a yi gaggawa yi musu hukunci da ya dace. Amma tambayar da na yi shine, sarkin musulmi, jiharsa ta Sokoto ana fama da matsalar tsaro fiye da yadda ake tsammani. Zamfara ana fama da matsalar tsaro fiye da yadda ake tsammani. Shin sarkin musulmi ya taɓa hitowa ya yi magana kan wannan kashe-kashen da 'yan uwansa Fulanin daji ke yi na kashe bayan Allah, su kama su yi fyaɗe, su kai daji, su yi komai da komai? Ya taɓa fitowa ya yi magana kan shi? Duk ba ma wannan ba, mu aje wannan a gefe. A cikin jihar Sokoto, sarkin Gobir 'yan ta'adda suka kama shi suka kai shi daji kusan kwana nawa, bawan Allah nan suka yi masa bidiyo na wulaƙanci. Daga ƙarshe suka kashe wannan bawan Allah a cikin saharar daji, a cikin ƙungurmin daji. Amma wallahi na iya bincike na, ban ga inda sarkin musulmi ya hito ya yi magana kan kashe wannan sarkin musulmi ba, sarkin Gobir da aka yi ba a jihar ta Sokoto. Ban ga inda ya hito ya yi kira ko masarautarsa ta yi kira a kan cewa a je a kamo waɗance ne da suka kashe, kai Fulanin dajin da suka yi ma wannan sarkin Gobir wannan wulaƙanci a hukunta shi ba, ban gani ba. Kuma a jiharsa ce ta Sokoto, a yadda ma na ji labari, in labarin ya tabbata, tunda wannan ban zargi in labarin ya tabbata, cewa aka yi shi sarkin na Gobir sai da ya hito daga taro a masarautar musulmi a kan hanyar sani ta zuwa gidan ƙasar shi aka kama shi aka yi mai wannan wulaƙanci. Dibi darajarsa a jihar Sokoto. Kenan wannan zai nuna maka cewa yadda wasu daga cikin Hausawa mu suke hitowa suna wasu da'awoyi na Hausa zalla, Hausa zalla. Wallahi wasu lokacin ko da ba za ka goyi bayan su ba, to za ka ga wasu maganganun nasu akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Saboda yawancin manyan Fulani, manyan Hillani suna ganin wasu abubuwa da 'yan uwansu suke yi, maimakon su kira su su yi magana ko su ja musu kunne. Amma za ka ga ba su yi, sai dai su ja bakinsu su yi gum da bakinsu. Amma radda duk aka taɓa nasu, radda duk ka ji an taɓa nasu, to ran nan ne za ka gani su sun yi magana ko kuma sun hito sun yi magana. Amma duk wani abu da nasu zai yi can, wallahi ba za ka ji sun yi magana ba. To wannan zai sa da yawa ake aza ayar tambaya game da manyan Fulani ko sarakunansu ko jagororinsu. Saboda akwai munafurci sosai a lokacin da naka nan na cikin gidan tare da kai yana wani abu, kai ka kama bakinka ka yi shiru.
Baka magana kuma kana ji kana gani. Amma a duk lokacin da wani can gehe ya yi ire-irensa, amma sai ka hito ka yi magana, ko kuma a duk lokacin da aka taɓa naka a wani wurin sai ka fito ka yi magana. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata ya shafe mu musulmi kuma ya shafe mu Hausawa a zamantakewar da muke yi. Kenan dole mu yi magana. Kenan za mu iya cewa a nan masarautar musulmi ko sarkin musulmi su gyara tahiyar nan. Arewacin Najeriya shina fama da matsaloli daban-daban. Kuma mafi yawanci waɗanda suke assasa matsalolin nan Fulanin daji ne wanda an san su, an san inda suke. Yawancin malaman Hillanin ma da sarakunansu ba za ka ji ma sun hito suna maganganu kan waɗannan 'yan ta'addan dajin ba. Amma da wani zai hito ya ce shi Bahaushe ne ko kuma a shi yana so ya kafa ƙungiyar Hausawa, to shi kenan daga nan za ka ji an taso kan shi, ai 'yan kwangilar rusa Arewa ne, ai 'yan kwangilar rusa Musulunci ne. Wannan munafurcin ba inda zai kai mu. Adalci shine zai ɗore. Amma munafurci da nuƙu-nuƙu da rashin adalci ba inda zai kai mu, sai dai ya ɓata mana zamantakewa kuma ya kawo rarrabuwar kawai tsakaninmu. Allah ya ji ƙan sarkin Gobir da sauran waɗanda suka rasu. Allah ya gafarta ma mamatanmu, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.